Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, suna na Sayyid Ahmad keke na muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine zan nuna mana waɗansu hanyoyi guda biyu wanda kamfanin WhatsApp kwanan ne ya sake shi, sannan kuma mutane da yawa suna ta tambaya a da a baya kenan. Abu na farko shine idan kai wa mutum voice, ko in ce kai recording din murya ka kana so ka tura mutum, domin sani dole sai dai ka tura mutum, sai dai kuma idan kana tunanin akan cewa ba daidai kai ba sannan ka deleting din wannan voice din ko in ce wannan muryar. Amma ba ta yadda za a yi a ce ka saurari wannan voice din. So amma akwai waɗanda suke taimakon tambaya. To haka ke sawa a da a baya na ɗan kawo waɗansu dabaru wanda ka iya saurara wannan voice ɗin. So a yanzu alhamdulillah kamfanin WhatsApp sun kawo wannan hanyar, kafin ka tura voice ɗin zaka iya saurara voice ɗin, bayan nan ka tura, sannan idan ka ji ba daidai kai ba sannan ka iya delete. Sannan kuma hanya ta biyu shine zaka iya karanta message ɗin mutum, bayan ka karanta ba tare da ya ga alama ka karanta ba, idan ka ga dama ka yi masa reply, idan kuma ka ga dama ka iya ƙyale shi ba tare da ka yi amfani da WhatsApp GB ba. Waɗannan hanyoyi hakikanin gaskiya suna da matuƙar amfani, sannan kuma abin burgewa dukkan wanda suke amfani da normal WhatsApp an ba su wannan damar za su yi amfani da waɗannan abubuwan guda biyu. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko abin da aka yi, sai ka fara yin updating din WhatsApp ɗinka, shine ka shiga Play Store. Bayan ka shiga Play Store sai ka rubuta WhatsApp, bayan nan sai ka updating ɗinsa. Bayan ka updating ɗinsa kawai sai ka taɓa, sai ka buɗe WhatsApp ɗin. Yanzu misali idan kana so ka karanta wani message ɗin wani wanda ka tabbata akan cewa ya turo ma, kawai abin da aka yi shine bayan ka buɗe WhatsApp ɗin akwai wajen searching anan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka yi searching ɗin mutumin. Idan kuma number waya ce ita ma nan sai ka rubuta number. Kana rubuta to dukkanin abin da ya danganci wannan number ko wannan mutumin, shi wannan WhatsApp ɗin zai baka dama anan. Yanzu misali idan dukkan wani message kake so ka gani anan, kawai sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo za ga voice ɗin da ya ma, sannan kuma ka iya kunna wannan voice ɗin ka saurara, sannan shi wancan ba zai ga alama ka saurari wannan voice ɗin ba. Dan ma message ne anan zaka iya karanta kamar yadda kuke gani, duk ga message nan anan. Sannan idan link ne, idan ko menene anan zaka iya tabawa. Bayan ka taba zaka iya karanta, sannan zaka iya gani. In ma hoto ne aka turo ma zaka iya ganin hotuna anan, ko menene anan dukkan zaka gansu. So idan kana so ka karanta message ɗin mutum ko ga hoton da ya turo ma ko kuma chatting ɗin da ya turo ma, kawai abin da aka kenan zaka yi updating na WhatsApp ɗinka. Bayan nan sai ka yi searching ɗin sunansa. Bayan nan anan duk za ga abubuwan da ya turo ma, sannan kuma ba tare da ka taɓa ba ka iya karanta. Idan ka ga dama zaka iya taɓa, bayan ka taɓa zaka iya masa reply, idan kuma ga dama ka iya ƙyale shi. Idan ka ƙyale shi ba zai ga alamar akan cewa ka karanta wannan message ɗin ba. Hanya ta biyu shine yanda zaka iya tura voice, sannan kuma bayan ka saurari wannan voice ɗin ko in ce muryar. Ita wannan hakikanin gaskiya wannan hanya dole sai masu amfani da iPhone da aka ba su wannan damar. Dukkan wanda yake amfani da iPhone, da zarar yayi updating ɗin WhatsApp ɗinsa, da zarar yayi updating ɗin WhatsApp ɗinsa, directly zai iya saurara wannan voice ɗin. Misali bayan ka shigo tsakanin ka kai da mutum kana so ka tura masa voice, bayan ka danne voice ɗin haka, bayan ka gama voice ɗin baki ɗaya za ga wata alama ta fito a nan tsakiya, to sai ka taɓa wannan alamar. Kana taɓa shine ka tsaye da voice ɗin. Bayan nan anan za ga wajen kunna, za ka iya kunna ka saurara. Bayan ka gama voice ɗin baki ɗaya za ga wata So idan ka saurara ka ji yayi ma, directly ka iya taɓa wannan alama ka tura masa wannan voice ɗin. Idan kuma bai yi ma ba, ka iya taɓa wannan alama kai deleting ɗin wannan voice ɗin. So wannan hanya mutane da yawa suna ta buƙatar wannan hanyar, amma insha Allah na san kwanan nan za a sake shi a waya Android. Na tabbata akwai wanda suke amfani da wayar Android. Sannan mafi yawanci za ga abubuwa sai an fara ba iPhone sannan ake ba Android, shi yasa mafi yawanci za ga ana cewa iPhone ta fi Android ɗin. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.